Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Uwar Sadiku, kashi na 12. Suna cikin wannan magana, Anti Rahama ta hawo sama, ta zauna akan kujera tana faɗin, wai me aka yi wa yayan ne? Cikin fushi Momi ta ce, ita da matar ubanta ne mana. Kawai saboda ta fasa murfin tukunya, shine za a zage ta a gaya mata maganganun banza, har ana cewa ta zo ta gaya min saboda raini. Rahama ta taya su jimami da mamakin yadda murfin tukunya zai sa a yi haka. Ta ce, to ai murfin tukunya bai fi ƙarfin uban Yusra ba, da za a zage ta akan kwanuka nan da kai kanka ma kake fasawa, shine har da zagi? Kai, wasu matan dai sun kwashe kayansu daga gaban ma'aiki. Suka yi shiru na ɗan lokaci, jin kaɗan Momi ta zabura ta miƙe, ta tsallake su ta wuce ɗaki. Jimawa kaɗan ta fito da mayafi, ta dubi Yusra ta ce mata, tashi mu je. Sai na ji uban da ya tsaya mata. Sadiq ne ya shigo, yana riƙe da hannun Ummi. Yana ƙarasa shigowa ya ce, Momi, kowa yana cikin gida, amma wannan yarinya tana baya tana faman wasan ƙasa. Kalli jikinta fa. Rahama ta sha gaban Momi ta miƙa mata Sumayya tana faɗin, haba yaya, ai bata isa ki je ba saboda wannan magana. Riƙe ta, ni sai mu je mu ji uzurinta. Ai idan kika je raini sai ya shiga tsakani. Ta karɓi Sumayya ranta a ɓace. Bata so Rahama ta hana ta ba, dan so ta yi ta tafi da yaran, ta sa Sadiq ya mamara Aisha. Tunda abbansu ya daina shan soɓanta, akan kullum sai ya ce cikin shi yana bashi matsala, ta shiga damuwa, saboda ta san yana samun biyan buƙatarsa a can. Da haka ta fito da wannan dabara, domin ta san idan ran shi ya ɓaci wajen abincin dare, to daren ba zai yi daɗi ba. Da farko gishiri ta yi tunanin a dinga ƙarawa, sai kuma ta ga ai idan gishiri ne, da an ci za a gane. Ta fi son abin da idan ya ci, zai yi zargin ko wani abin ne na asiri aka zuba masa. Da haka ta samu sabulu. Ta dubi Rahama ta ce, da kin dai bari na je, in ga idan mara kunyan nan. Ai bata isa ba wallahi, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Mayafin momin ta karɓa ta yafa, ta dubi Sira ta ce mata, muje yaya. Momi ta dubi Sadiq, wanda Nana ta game wa bayanin abin da ya faru, ta ce ka bi su kai ma, saboda na ga matan nan saitinta yana gocewa. Rahama ta ce yayi zaman sama, ni ma na ishe ta. A'a, gara dai ya bi ku, ku je Sadiq. Haka Rahama ta wuce, Yusra, Nana da Sadiq suka bi ta a baya suka nufi gidan Aisha. Sai Yusra suna fita, Aisha ta zubar da miya ta gyara wajen. Har za ta ɗora sabuwar miya sai kuma ta ji hankalinta bai kwanta da tuwon ba. Don haka sai shi ma ta sauke shi ta sheƙa mishi ruwa, don da dama ruɗe ne kawai tai. Ta fito daga kicin ɗin ta zauna a falo da niyya idan ta yi sallar magariba ta dafa musu jollof kawai. TV a kunne take, amma bata gane me ake faɗa a tibin ba. Dan tunani kawai take tana mamakin me ta tsarewa Zara. Tana nan zaune aka buga ƙofa, da haka ta tashi ta buɗe. Ba ta yi mamakin ganin su ba, don ta san sai wani abin ya biyo baya. Ba yabo ba fallasa Rahama ta yi mata sallama, da haka ta wuce ciki bayan ta ce wa Rahama bismillah. Suka ƙarasa falo suka zauna. Ita Yusra sai fama muzurai take tana murguɗa baki. Shi kuwa Sadiq ko zaman bai ba, ya wani tsaya a kan su ƙerere yana muzurai kamar wani soja. Ta bi su da kallo, har za ta ce wa Sadiq ɗin ya zauna, sai kuma ta fasa. Dan ba ita ta hana shi zama ba, ba ta son ma kallon da yake mata. Dan da take a rayuwarta, ba ta taɓa kallon idanun mutum ta ga zallar ƙiyayya ba, kamar yadda take gani a idon Sadiku. Rahama ta katse mata tunani tana gaishe ta. Babu isgilanci ko alamar fushi a maganar Rahama, da haka ita ma ta ɗan saki jiki suka gaisa ba yabo ba fallasa. Rahama ta ce, ‘yarki ta ce ta fasa miki murfin tukunya, kuma wai sai ta zo da maganganu marasa daɗi. Shine na zo na ji wai me ya faru ne. Kamar ba za ta yi magana ba, ta ɗan kau da kai tana murmushi, sannan ta ce, haba dai, murfin tukunyar me? Abin da kai ma a hannunka yana iya fashewa? Nan ta mayar mata da abin da ya faru da kuma sabulun da ta kama Yusran da shi. Ta ce murfin tukunya bai dame ni ba kwata-kwata, amma a ce yarinya kamar Yusra ta san yadda za ta bi ta cutar da ni saboda ina auren babanta? Ai kin ga dole na zata aiko ta aka yi. Mamaki ya cika Rahama, ta juya ta kalli Yusra. Yanda yarinya ta yi tsamo-tsamo ya tabbatar mata da lalle ta aikata. Ta mai da dubanta ga Aisha ta ce, ikon Allah, to don Allah ki yi haƙuri. Wallahi abu ne na yarinta, don na tabbatar babu yadda za a yi momi ta turo ta ta yi wannan aika-aika. Kuma na tabbata da ta je bata gaya momin abin da ta yi ba. Ta dai ce ta fasa miki murfin tukunya kina ta faɗa. Zan yi wa momin bayani. Yara ne sai haƙuri. Insha Allahu na san hakan ba za ta sake faruwa ba. Babu komai, ai ya wuce. Rahama ta miƙe tana faɗin, bari mu koma.
Suka yi mata sallama suka fice. Gaba ɗaya yaran haushin Rahama suke ji, saboda su zuwa suka yi wa Aisha rashin mutunci, amma ta zauna tana ba ta haƙuri. Ko da suka koma wajen momin, haka Rahama ta zauna ta mata bayanin abin da Yusra ta aikata. Sai dai daga yadda momin take ba ta amsa, ta san bata gamsu ba. Domin daga ƙarshe ma cewa Rahaman ta sharri ne Aishan take yi wa Yusra. Ita bata san sharrin Aisha ba ne, shi yasa ta kama zancen. Haka ta taso jiki babu ƙwari ta sauko daga falon, sannan ta jiyo hayaniyarsu. Tabbas daga wannan ɗan bayanin da suka mayar, ta gamsu ko da ba momi ce ta sa Yusra wannan aika-aika ba, to da saninta ta aikata. Haka ta zauna tana mamakin yaushe Zara za ta zama haka, ta watsar da tarbiyyar yaranta saboda kishi. Ko da ma su Rahama ba su zo ba, dama Aisha ba ta da niyyar gaya abansa duk abin da ya faru. Ba a yi abin a gabansa ba, kuma zuwa yanzu ta fahimci Zara mace ce da ta iya juya zance, da haka ta bar wa ranta abin. Amma idan suka gaya masa wani abu, to tabbas da shi da su ba za su ji daɗinta ba. Sai dai ita ma momin ta gane idan ta kai masa wannan maganar, abin zai zama kamar ta kai ƙarar kanta ne. Da haka ita ma sai ta yi shiru, su ma yaran ta gargaɗe su da kada su gaya abansu, kuma kada su gaya wa Ruƙayya, wadda lokacin da aka yi abin tana ɗaki tana hadda. Wajen fiye da sati 2 kenan rabon da ya sha zoɓo a wajen momi, musamman ma da daddare. Don haka yanzu normal yake harkarsa. Duk yadda yake so yana samu a wajen Aisha, tunda ita Zara tana jego. Baya son ya zarge ta da zuba masa abin da zai taɓa lafiyarsa, amma dai yana so ya tabbatar ko don ya gane abin da ya haifar masa da wannan matsala. Dan kafin ya ƙaraso unguwar, ya yo mata waya ya ce mata ta ajiye masa shayi, in ya zo zai sha kafin ya wuce, tunda kwanan Aisha ne. Da murna ta tashi da kanta ta shiga kicin, dan dama tunda ta haihu ko zoɓon za ta haɗa masa, ba ta bari Rahama ta yi. Kuma ko bai sha ba, da kanta take zubar da sauran, ba tare da mutanen gidan sun sani ba. Nan da nan ta dafa shayin, ta juye a flax, ta haɗa da kofuna biyu ta kai ɗakinta, tunda yanzu mafi yawancin lokuta idan ya dawo tana ɗakinta. A ɗakin ko ya same ta. Tun kafin ma ya ce ina shayin ta zuba masa. Ya zauna akan da duma ya jingina da gadonta yayin da ita kuma take kan gado. Yana shan shayin suna hira. A zuciyarsa yana fatan abin da yake zargi kada ya tabbata. Yana ji a jikinsa cewa Zara ba za ta iya cutar da shi ba, ko da kuwa don kishi ne. Sai wajen 9:30 sannan ya mata sallama ya tafi. Yana ta mamakin yadda yau ɗin take walwala fiye da 'yan kwanakin baya. Tana ta faman ƙaƙalo hira har ya shanye shayin. A wannan daren duk yadda yake buƙatar Aisha kasa yin komai yayi. Sai jagwalgwala ta kawai da yayi. Sosai ta firgita saboda ta fara murna cewa matsalarsa ta ƙare. Da haka sai da ya ɗauki lokaci yana kwantar mata da hankali yana ba ta tabbacin ya riga ya samu maganin. Da haka daga wannan daren ba za ta sake samun irin wannan matsalar ba. Haka suka kwana tana fatan Allah ya sa da gaske yake ya samu maganin. Yayin da shi kuma yake matsanancin mamaki na yadda za a ce Zara tana zuba masa wani abu a shayi don ya kasa kusantar Aisha. Wayewar garin rana ya kama kwananta ne ita Zara. Har dare ya shiga wajen nata. Ya yi niyyar ya tunkare ta da magana abin da take zuba masa a zoɓo, amma kuma har suka kwanta bacci yana ta wasuwasi. Duk sauƙin kanta da halayenta masu kyau da yake so, amma fa ba ta karɓar laifinta. Haka za ta saka shi a gaba su ta musu akan lalle sai ya fahimci ba ita ce mai laifi ba, sai dai idan wani ne mai laifin. Dan irin wannan ma ya san ba za ta taɓa yarda ta ce ta saka masa abu a zoɓo ba. Idan ta ga dama ma, haka za ta sa kuka ta juya zancen akan cewa shi ne zai zarge ta, ta yi ta rigima har sai ya ba ta haƙuri. Haka har gari ya waye, shi dai kawai kallonta yake yana mamaki. So biyu tana tambayar me yasa yake kallonta, shi kuma sai ya ce mata babu komai. Haka ya ƙare wannan kwana biyun ba tare da ya ce mata komai ba. Kuma dai cikin kwana biyun nan ba ta yi zoɓo ko lemon tsamiya ba. Shayi ma kuma da bai nema ba, ba ta bashi ba. Sai na safe kawai wanda ya ce a daina saka komai a ciki, a dinga bashi ruwa kawai zai haɗa shayinsa da kansa. Ranar da zai koma kwana Aisha, ranar ne ta yi zoɓo. Lafiyayye sai ƙamshi yake tashi, ga sanyi har gumi jog ɗin yake. Doye da yake son zoɓon nan haka ya haƙura. Har ta cika masa kofi ya dube ta ce, kai, ba zan sha zoɓon nan ba, ba na jin daɗin ciki na, sai dai ko wani lokacin. Sai ka ci gaba da hirarsa a dining. Shi yana cin abinci, ita kuma tana taya shi hira, da yake lokacin wajen ƙarfe 5 ne. Da haka ita ta riga ta ci abincinta na rana. Ya dube ta ya tura mata kofin zoɓon, ya ce, to ai sai ki shanye wannan da kika zuba. Ta yi ‘yar dariya ta ce, ni kam na sha nawa, wannan ai naka ne. Sai dai idan baka sha, sai na ajiye da daddare na sha. Ya ci gaba da cin abincinsa. Dama bai yi zaton za ta sha ba, tunda ta san ta saka wani abu a ciki. Don tabbas ya san da babu wani abin a ciki, da tuni ta shanye zoɓon nan.
Ya kusa gama cin abincin, Sadiq ya shigo daga makaranta. Ya riga ya shiga SS2, da haka idan aka tashi daga makarantar yana tsayawa lesson. Sai 5 suke tashi. Bayan ya musu sanin da gida, ya dubi jog ɗin nan da zoɓon nan yake gumi, ya ce, "Abin ɗauko kofi in sha zoɓon ka? Wallahi zafi nake ji, yau an yi rana." "Ai ba ma sai ka ɗauko kofi ba, ɗauki wannan ka sha." Abban ya bashi amsa yana nuna wanda momi ta riga ta zuba masa a kofi. Da sauri Sadiq ya ƙaraso da niyya ya ɗauki kofin, kafin ya ƙarasa ta ɓalla masa harara tana ƙoƙarin bige masa hannu. "Naka zoɓon ai yana kicin da abincinka, ka shige ka ɗauka." "Momi, wai na sha wannan ɗin kafin na cire uniform." "To ki bar shi mana, tunda ba sha zan yi ba." Abba ya faɗi yana ƙoƙarin ɗaukar kofin ya miƙa masa. Ta yi ta riga shi ɗaukewa, tana faɗin, "Allah ba zai sha ba, sarkin rashin kunya, ya je ya sha nasa." Sadiq ya jefa jakarsa akan kujerar falon ya shige kicin yana gunaguni. Ta mai da kofin ta ajiye tana ta wani kumburi. Sai da ya gama cin abincin tsaf ya dube ta ce, "Zara." "Na'am." Ta amsa da alamun jikinta ya ɗanyi sanyi. Ya kalle ta suka haɗa ido. Ta kauda nata idanun saboda yadda yake kallonta kamar yana ƙoƙarin karanto wani abu a zuciyarta. Ya ce, "Ko dai akwai wani abu a zoɓon nan wanda ba Sadiku aka zuba ba, ni aka zuba?" Da ɗan diriri ce, sai kuma ta yi ƙoƙari ta waske. "Ban gane ba, kamar me kenan? Bayan ga irin zoɓon nan Sadiku ya ɗebo daga kicin kuma ya sha? To me yasa ba zai sha wannan ba, ke kuma ba za ki sha ba?" Ta ɗan ɓata rai, sannan ta ce, "Gani ne ai ba tarbiyya ba ce, na zuba ubansa abinci shi kuma ya ɗauka ya sha. A kofin ma da na zuba maka. Amma idan kana so lallai sai ya sha, za ka iya kiransa ka bashi. Ni dai ba zan sha ba, tunda na gaya maka bana buƙata. Me zan zuba maka a soɓa? Shekaru 10 kana shan zoɓo na ban taɓa zuba maka komai ba sai yanzu? Saboda ni dai babu abin da zan yi in burge ka? Ai shi kenan." Ta tura kujerar ta miƙe ta bar masa wajen ta nufi ɗakinta. Ya bi bayanta da kallo yana mamaki. Dama ya san haka za ta yi, domin hakan ne ɗabi'a ta a duk lokacin da ba ta da gaskiya. Ya ƙarasa cin abincinsa ya tashi ya shige ɗakinsa. Ya saba ba ta haƙuri idan saka irin hakan, sai dai yau ya ci alwashin ba zai ba ta haƙuri ba, don shi ma ta ba shi haushi da mamaki. Bayan sallar isha, ya gama shirinsa ya same ta a ɗaki ya mata sallama ya nufi wajen Aisha. Dan daga lokacin da Aisha ta kama Yusra tana zuba mata sabulu a abinci, sai kuma ta samu sauƙin fitina Zara. Sai dai ita Aishan ta kasa sakewa da yaran gaba ɗaya har Ruƙayya. Ko da Ruƙayya ta zo taya ta kwana, sai ta kula da ita, tana kula da motsinta, musamman a kicin. Tun wannan lokacin kuma sai fitina Zara ta yi wa Aishan sauƙi, duk da bata fasa aniyar raba Aishan da Yusuf ba. Ta dai bari ne kawai tana jira ta tara kuɗin da za ta iya ba Malam Hatimu ya mata aiki. Sannan kuma tunda Hajja ta bata maganin nan ta ɓoye a bayan wardrobe, ta samu nutsuwa. Tunda duk abin da take so ya mata yana yi. Sannan kuma ko faɗa zai mata akan wani abin, da zarar ta ɓata rai sai ya fasa. Kwanci tashi har shekara ta zagayo, an fara lissafin azumi. Dan da aka ce azumi saura sati 4, Aban Sadiq ya fara magana kayan sallah. Sai da ya gama magana da Zara ta yi masa total gaba ɗaya har na Aisha. Ya tabbatar mata da an yi albashi zai saka mata kuɗin. Yana zaune a falo Aisha ta tada kai da cinyarsa suna hira. Ya miƙa hannu ya ɗauki waya sai ce, "Au, bari na tura ya yake kuɗin kayan sallar ku don na huta. Sai kuma a shiga hidimar azumi." Ta ɗauke idonta daga kallon tibin da take, ta kalle shi, ta ce, "Wai momi?" "Eh, kin san sallah ta matso." Ta tashi zaune ta sa shi a gaba. "Dan Allah ni dai kada ka tura da nawa. Ka turo min kuɗin, za mu saya tare da su Zahida. Ka ga waccan babbar sallah ma haka suka yi anko babu ni." Yayi yar dariya. "Yanzu ku kayan sallah ma sai kun yi anko? Mata masu gari. To gaya min lamba sai na tura miki naki, ita ma sai na tura mata nata da yara." Tana gaya masa kuwa nan take sa mata 100,000 kuɗin kayan sallarta. Sannan ya tura momi nata da na yara. Bayan ya je gidan ne take tambayarsa ta ga kuɗi amma ba su cika ba. Ya yi mata bayanin cewa Aisha ta karɓi nata, za su saya da ‘yan uwanta. Babu yadda ta iya, haka ta haƙura da shirin tsiyar da ta yi wa Aisha, don duk mitata, ce mata ya shi ya riga ya gama wannan magana. Cikin azumi ya sanar da momi yana shirin zai je aikin haji, kuma da ita zai je. A take ta fara murna. Ta yi masa godiya sosai, sannan ta ce, "Amma wallahi da ma umara azumi ka biya min. Kaga zuwa na haji biyu fa, zan so zuwa umara, musamman ta azumi. Kuma kaga ma yanzu Sumayya bata isa yayi ba." Ya ɗan yi tunani, ya ce, "Haka ne, to babu damuwa, sai mu je hajin da yayi Bello. In ya so kafin ƙarshen shekara, sai na biya miki umara. Ko ba zan je ba, sai ku je da Sadiku. Ita kuma ƙanwarki, baɗi sai mu je hajin da ita." Nan take ta sake cike da murna.
Tunda ta ji ya ce zai biya mata su je ita da Sadiq. Tana ganin kamar ma idan ta sa shi a gaba da naci, ya haɗa har da Yusra, in ya so su tafi ita da yaranta. In ya so hajin da ya ce zai je da Aisha, shi kuma ta san yadda za a yi a bar zancen. Don tana ji a jikinta kafin shekara war haka, ta samu an yi mata wannan aikin, an kaɗa mata Aisha. Saura kamar sati 4 tafiyar alhazai, Aisha ta fara laulayi. Amai da jiri, babu sassauci. Suna zuwa asibiti aka tabbatar da ciki ne da ita sati 4. Aka rubuta mata magunguna aka sallame su. Dan a hanya yake tsokananta, dan da har ya fidda rai, da ya ga aurensa har ya haura shekara ko ɓatan wata ba ta yi ba. Yana ƙauna Aisha sosai, don haka yake so ta haifa masa yara ko da guda biyu ne. Sannan ne zai tabbatar da jininsa da tsokarsa ya gaurayi da na Aisha. Don haka suka dawo gida suka ci gaba da rainon cikinsu. Duk da bayan ta fara shan magungunan da aka bata, laulayin ya mata sauƙi, tunda tana zuwa aiki kuma tana harkokinta sosai. Sati 2 da zuwansa asibiti ya kama ranar da jirgin sa Abba zai tashi. Tsab Abba ya gama shirinsa, yayin da Malam Sule da Yaya Bello suke jiransa a mota. Ya sa Rukayya a gaba ta haɗa kayanta, ya kai ta gidan Aisha, ya ce ta zauna a nan har sai ya dawo daga Saudiya, sai ta koma wajen Momi. Ya sanar da Momin kuma ta dinga duba masa Aishan don tana ɗauke da juna biyu. Ya yi mata sallama ya fice suka kama hanya. Yana fita ta miƙe ta fara zarya a falanta. Wato don ma raini ita yake gaya wa yayi wa amaryarsa ciki ta kulan masa kafin ya dawo. Ta yi kwafa, insha Allah wannan cikin sai ya ɓare kafin ka dawo. A take ta ɗauki wayarta, har ta lalubo lamba Hajja za ta kira sai kuma ta fasa. Ta kira Malam Hatimu mai almajirai. Bayan ta sanar da shi cewa wancan aikin fa tana nan tana haɗa kuɗin, sannan ta ɗora da bayani. Malam, yanzu ciki ne da ita, amma gaskiya ina so ne a lalata cikin. Kwata-kwata ba na so ta haihu. Na fi so yadda ta shigo ita kaɗai, ta fita ita kaɗai kawai. Ya yi ‘yar dariya. Wannan ai ƙaramin aiki ne, yara ma za su iya yin sa. Akwai laya da za a yi aiki a ciki a baki, ki samu ta tsuguna a kan layar nan. Idan ta tsuguna, to kafin awa 1 cikin ya rabu da jikinta. To malam, yadda za a yi ta tsuguna ɗin ne shine matsala. Don ka gama ba gidanmu ɗaya ba. Kada ki damu, ko yara ki ba su je su jefa mata a masai. Na san masanku na tangaran ne, layar kuma mai sulɓi ce. Ana jefa ko ba a kora ruwa ba za ta wuce. Idan dai ta tsuguna akan wannan masan, cikin nan sai ya fita daga jikinta. Ta yi murmushin farin ciki, ya yi mata bayanin kuɗi ₦15,000. Nan take ta ajiye waya ta tura masa kuɗin. Da alƙawarin washe gari zai taso yaro ya kawo mata har gida, ita kuma za ta sallami yaron. Cikin walwala ta ƙarasa wunin rana, domin dama babban abin da yake firgita ta shine Aisha ta tara wa Yusuf yara. Ta ci alwashin ko sau nawa yarinyar nan za ta yi ciki, sai ta barar da shi, muddin Malam Hatimu yana raye. Dan da Abba ya kai mata Rukayya, Rukayya take ta mata magiyar dan Allah su yi kek, tunda gobe da akwai makaranta, kuma yanzu ta dana ta hutun da dafa abincin makaranta. Haka Aisha ta tashi ta haɗa kayan kek, da yake ta koya wa Rukayyan ma, kusan dai ita ta yi aikin, da yake ba mai yawa ba ne. Ta gama ta zuba kek ɗin a oven, tana yi tana wanke-wanke, kafin magariba ta gama. Ana idar da sallar magariba ta sa Rukayyan ta dafa musu indomi da kwai, suka yi juye a tire, suna ci suna hira. Sun kusan cinyewa aka buga ƙofa. Aisha ta tsame hannunta tana faɗin cinye ragowa, bari na je na duba ƙofa. Sai da ta zo da gate ɗin ta ce waye? Cikin isa aka amsa mata, mu ne. Ko bata ga mai magana ba, ta san Yusra ce. Don haka ta buɗe ƙofar tana lahaula a zuciyarta, saboda sharrin yaron ya fara bata tsoro. Tana buɗewa suka shigo ita da Sadiq. Ya dube ta shekeke, ya ce ina Rukayya, momi tana kiranta. Ta juya tana faɗin ku shigo tana ciki. Suka biyo bayanta. Suna shigowa falon Rukayya ta miƙe tsaye da kwanon abincin nasa a hannunta za ta kai kicin. Sai tanɗe baki take saboda indomin ta yi yaji. Suna ƙara sa ciki Sadiq ya ce ki zo in ji momi. Ta kalle shi da mamaki. Yanzu? Yusra ta ɓalla mata rara ta ce a'a gobe. Aisha ta ƙarasa tana faɗin ce miki fa aka yi momi na kiranki, amma kike tambaya Rukayya. Kai kwanon kicin ki sha ruwa ki zo ku je, in ya so kya dawo. Ta wuce kicin ɗin ta aje kwanon ta fito. Ta ɗauki hijabinta wanda ta yi sallar magariba da shi a falon ta saka, ta ce sai na da anti. Saka ta sa ta a gaba kamar wata mai laifi suka wuce. Ta riga ta san wannan kiran ba na Allah ba ne, don haka ta mai da ƙofar ta rufe, don ta san ba za a bar Rukayya ta dawo ba. Haka kuwa aka yi. Tana shiga gidan momi ta ce an gama kwana, ba za ta sake taya wannan matar kwana ba. Ta yi magana kayanta, aka ce yayyanta za su kwaso mata gobe.
Amma ita kan idan ta sake ganin ta a ƙofar gidan sai ta karya ƙafarta. Haka ta kwana tana matse ƙwalla saboda takaici. Ga kek ɗinta a gidan wanda ta san bata isa ta yi maganarsa ba, don ko an karɓo ma ba bari za a yi ta ci ba. To, Aisha, sai mu ce kina tsaka mai wuya, sai dai fatan Allah ya tsallaka da ke. Shin uwar Sadiku za ta samu cimma burinta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.